Magana na ƙarshe, kashe-kashen da aka yi na jihar Oyo da Ibadan na Hausa. Na yi saƙo guda ɗaya, kuma na yi maganganu, kuma na yi kowace biyu. Na yi saƙo zuwa ga malaman Yarbawa musulmai, kuma na san da abin da ya kamata in faɗa na faɗa, amma dai maganar nake so yi bayan na gama da wannan, in ma saƙo ya kai musu, in ma bai kai musu ba, ni dai Allah ya san na sauke nauyi. An fahimta? Amma abin da nake so in gaya mana mu, maganan nan dai da Bahaushe ke cewa sai bango ya tsage kaɗan gare zai wa. To duk inda kaga an rena Bahaushe, shi ya ja aka rena shi, kai ka ja aka rena ka. Saboda mu Hausawa ga mu nan ne, duk inda muka je mayar da kanmu muke kaskantattu, mayar da kan muke ba kowan kowa ba. Shi ɗan kuɗin ya zo arewa baya kaskantar da kansa. Za ka gansu su ne da manyan sana'o'i a cikin arewa, manyan shaguna. Har in Lahadi da Asabar yayin kana nema abu shikenan, in dai har ranar ta zo sai ka haƙu, sai dai ka haƙura sai sun taso coci. Sai muka koma saboda baƙin hassada da rashin son ci gaban junanmu, yau muka koma gashi mun kaskanta. Duk wani kaskantaccen sana'a za ga ɗan arewa shi ke yinsa. Ɗan arewa zai je can kudu ya zama ɗan kwashe sharan wani ɗan kudanci, ya zama ɗan goge motansa. Haka za ku je ku zauna ku wulaƙanta kanku bayan shugabanninku sun wulaƙanta ku a idonsu, sun nuna ba ku da kima, haka su ma za su wulaƙanta ku. To matakin da za ku fara ba wai ku ta kiran shugabanni ku nuna darajar mu a idonsu ba, a ku nuna darajar naku, ku mutunta kanku. Haka muke mafi yawanci ga mu nan mun zo ko sallah ba ma yi. In an je can haka za ka je ka samu Bahaushe mafi kaskancin mutum, kana duba za ga Bahaushe ne. Ku ne barace-barace, ku ne waye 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 mutuwa tashi. Sun gama gane logon ku gaba ɗaya. Mutane nawa aka kashe? Ina gaya maka adadin mutanen da aka kashe na Hausa sun haura 200. In baka san wannan baka sani ba, dai a nuna ne kawai. Amma adadin mutanen da aka kashe, ina gaya maka, sun haura 200 Hausawa. Kuma me zai faru? Ba abin da zai faru, ba abin da ya faru. An sun kashe ku, sun kashe banza, kuma gobe ma za ku ci gaba da komawa ku sake zama da su. In ta sake tasowa su kara kashe ku, su kashe banza, ba abin da zai faru a ƙasa. Sai ku fara ɗaukan matakin darajta kanku da nuna inda arewa ne ko da mutum da ya kashe, za ka sha mamaki yadda za su yi. Har nake faɗin wani magana ke can, ran ɗan kudu guda ɗaya ya fi ran ɗan arewa 100. Ka je ka faɗa na faɗa wannan magana. Ran ɗan kudu guda ɗaya. Nan aka samu matsala wani da akan zagin manzo Allah a Kano. Kowa ya san da wannan. Wasu suka yi harzuka wata inyamara, ana zargin ta zagi manzo Allah, suka hakura suka kashe ta. Da aka kashe ta me ya faru? Gwamnan Kano da gudu ya tafi. Ya tafi tun kafin ma su ce komai, su ce me ya faru, ya ruga a guje ya je na ba su haƙuri, ku yi haƙuri, ba mu ne muka sa su yi ba. Aka dawo nan ma bai isa ba, aka ce a ba da ma diyanta. Haka dan arewa ya zama. Amma nan sun kashe mutane sun fi 100. Madadin ma ku jira su zo, ba mu ce zuwan da suka yi ba su kyauta, wala sun kyauta. Amma dai ina gaya muku wani abin da ya kamata ya zama al'ahammu ne. Madadin su zauna ce ku zo ku ba mu haƙuri, sai suka ruga a guje suka je suka sake zuwa. Kowa me yake duba? Wai mulkin sa yake dubawa da siyasarsa. Kana ana kashe mutanen ka, kana duba mulkin ka da siyasan ka. Wai tukunan kai baka da hankali, da wa za ka yi siyasa ba daga mutanen ba ne? Su waye za su zaɓe ka zama shugaban? Talakawan da ka bari ana kashe su.
Ala gafarta malam, lokacin da yara a Kaduna suka ce sun ba mu duk wani uwar da Kaduna lokacin da za yi Malam Nasiru El Rufai ya ce ya arrestin yara.
Lokacin da
Lokacin da yaran arewa nan suka ce sun ba mu Igbo.
Kwanaki ba, ai shi ne abin da nake so ku fahimta.
Malam Nasiru ya ce a arrestin yaran da suka yi wannan.
Ka gani? Yanzu da wani zai taso, me yasa yanzu da aka fara baka ji wani yayi tariya a arewa ba? Saboda kana cewa to mu tun da kun mana, ko ni yanzu zan yi kira in ce kai jama'a, tunda sun ta kakkashe mana Hausa, to mu ma duk mun ba su kwanaki su bar garin nan, ka gan ba zo gida an kama ni ba. Za a ga sun turo motocin su zo an ce to malam zai tada hayaniya. Su din da yan arewan su ne za su turo shugaban nan ce za a kama shi zai tada hayaniya. Wannan shugaban ƙungiya na matasan arewa waye na gan shi wani yayi magana.
Lokacin da suka fito suka fa, ku duba lokacin da aka fito aka yi zanga-zanga kan rashin insecurity a arewa, suka fara zanga-zanga, tab aka carab aka kama shi. Yau ga wannan Sunday Igboho ɗin nan ya fito ya yi sanadiyan, shine sanadiyan duk kashe-kashen rayukan nan. Yau ga shi daram dam yake, lafiya lau, ba wanda ma ya mashi barazana bare a kama shi. Yana na abin shi. Yanzu ya ɗaukaka, yanzu zai ta samun kuɗaɗe saboda ya zama ɗan iska. A ƙasar nan sai ka zama ɗan iska ke samun kuɗi. Sannan magana nake so na ƙarshe, matsalan fa da muke da shi yan arewa, na gaya muku, mu muka rena kama ake rena mu, shine damuwar mu wai idan jifa ta wuce kanka ta fada kan kowa. Lokacin da suka fara ma Fulani warning cewa sabban musu jihansu, kai ka san cewa ba duka Fulani ba ne yan ta'adda. Kai ka san wannan a ranka. Kai kana tare da Fulani, in yan ta'addan ne duka su kama kamana. Amma haka muka ringa cewa eh, su kore su, mu ma sun addabe mu a arewa, wa mutuwa tashi suna ta kidnapping namu. Kuka goyi bayan su, da suka gama da su sai suka dawo kanku. Wa gaya maka kallon da wancan yake ma Fulatani ba shi yake maka kallon ba? Ai duk ɗaya suke kallon ku. Kallon da yake Fulatani haka yake maka kallon Bahaushe. Saboda duk inda kuke zai wahala ka ce wani gashi Bahaushe bai da alaka da Fulani. Amma sai ku ce wai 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 su wannan ɗin me shafe su, me suka yi? Amma kai supporting, kai dan arewa kana supporting, yau gashi abin ya jiyo kanka. To sai ku gane cewa nan gaba in sun taba Fulani, ku san za su taba ku. Domin abin da muke faɗi, mu ba za mu ce kowa ya tada hankali ba, amma wanda ya ce zai je ɗau mataki ba za mu hana shi ba, shi ne kawai. Amma abin da nake gaya muku, ku zama ala hizrku, ku zama cikin shiri. Duk lokacin da makiya za su ku ka kare kanka, dan gwamnati ba za ta kare rayukanka ba, don ko diya ba za a baya ma iyalansu wanda aka kashe ba. Ka duba irin kisan wulakanci da aka musu malam, wani ba zai gani ba. Ƙasan nan ana kallo, ina Garba Shehu? Shiru kake jin shi. Inda arewa ne wanda ya fara kaji suna fara surutu, waye mutuwa tashi. Shugabannin mu sarakuna kun yi shiru, waye kun yi shiru, malamai kun yi shiru, kun yi tsaye da bakin ku ana ta kashe mutane, kun shiru. In zaɓe ya zo ku zo ku ce ku ne a haƙu, ku ne a imma, a muku biyayya. Waye zai muku biyayya bayan kun kasa tsare rayukansu? Abin mamaki, malamai ma sun shiru ba, malamai ma sun shiru. Al'a gama wannan hayaniyar da kashe-kashen nan, shiru kake ji, ba wanda ya magana ya ce wai kaza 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 kaza, shiru. Muna waya da Asadu Suna, na ce kaji ko malamai sun yi shiru? Ce to ya za a yi? Mu ne dai za mu ta tashi mai ta fama dai. Shi ne kenan kawai, magana ya kare. Eh, amma kullukum ra'in wa kullukum bi mas'ulu an ra'iyya. Allah ya kama na zaman lafiya a arewa. Amma idan ba mu gyara halinmu ba, nan gaba idan matsi ya kai matsi ko, to za a kai matakin da kana tsoron ma ka bayyana cewa kai Bahaushe ne. In ba ku neman makan yanci ba, ku mutunta junanku, ku san ina ne matsala yake, ku gyara ba, wallahi nan gaba za ka jana cewa kai Bahaushe, za ka ji mutum na cewa a wallahi ni ba Bahaushe ba ne, kuma Bahaushe ne. Wallahi za a kai wannan mataki in dai har ba ku mutunta kanku ba. Wallahi suna kallon ka ce dan uwanka ne ga can, wancan eh ga can, eh dan uwanka ne. Allah ya kyauta, Allah ya kama da zaman lafiya a Najeriya. Amma an kuna tunanin cewa shugaban ƙasa ne za ku jira ya muku wani abu, ba abin da za su yi ta yi sai Allah wadai. A haka za su yi ta tafiya, Allah wadai ne, Allah wadai. Allah ka raba da shugabannin Allah wadai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.